Amfanin kanumfari ma gindinmu mata. Ina ma kina son gindin ki ya dinga ƙanshi, ki ji kina ƙamshi, mijinki ya zo shan gindin ki ya dinga jin wani ƙanshin daɗi yana bugunsa. Ki ji gindin ki na siga siga wani gishiri gishiri daɗi. Yana sha yana ji kamar yana shan wani abu ne mai daɗi, ya manta gindi yake sha. To ki dinga amfani da kanumfari. Ki jiƙa kanumfari ya kwana, ki sha, ki shanye ruwa, ki dinga shan ruwan kanumfari yana kwana. Kina ɗan robar suwan ɗinki, ki dinga zuba kanumfarin ki kina jiƙa kina sha. Kanumfari na da sirri da yawa gare mu mata. Na ɗaya, idan matsi zaki iya daka kanumfari, ki samu ƙaro, ki samu man shanu ko man kaɗe, man zaitun, man zaitun ko man zaitun, batis sauda ko man alayyadi, sai ki da almuskinki ki daka ƙaranki, ki daka kanumfarinki yayi laushi. Ƙaro, kin san dai ƙaro inda za ku same shi ɗan koli, gurin ɗan koli ka ki samu ƙaro wanda ake yin tawada. Ki daka shi yayi luƙui, ki daka kanumfarinki, ki kwaɓa shi, ki dinga yin matsi da shi. Subhanallahi. Da zafi dan zafi, musamman in kina da infection zai dinga miki zafi, amma in kika jure hajiya ta zaki ji daɗi. Kin ga wannan matsin na ɗaya zai matse ki ƙam, sannan kuma ke da wasu warin gaba kin rabu da shi. Kanumfari zai kashe miki duk wasu ƙwayoyin cutar da zai shiga miki, zai dinga kawar da duk wani odo da gindi zai yi, kanumfari zai kawar miki da shi. Musamman kuma kina sha dama. Bayan kin gama matsi da wannan haɗin da kika yi na kanumfari da ƙaro da man kaɗai da man zaitun da miski ɗinki, kin kwaɓa su, kin yi matsi kamar minti 30 haka, kin cire, kin samu ruwan ɗumi kin wanke gurin, sai ki samu kanumfari ki hure a gaushi, ki samu gaushin ki, sai ki zuba kanumfari a ciki. Kin ga turaren kanumfari kenan, sai ki raba ƙafa ki, ki sa a cikin bokiti, ki zuba kanumfari wuta a bokiti, a kasko, kika sa shi a ɗan bokitin da ake iya zama a kai, sai ki rufe ki zauna, ki buɗe gindin nan, gawayi a wannan wuta, turarin kanumfarin ya gasa ki, ya gasa gindin nan, ya gasa shi. Hajiya, idan kika gama, in za ki iya, ki samu zuma da almiski ki sa. In kika sa shi ma minti 5, ki wanke da ruwan ɗumi. Wallahi idan ya hau kanki, ke da kanki shi kansa irin ihun da zai dinga yi, irin birnin da za ki kai shi na daɗi, zai ce subhana, wannan ba ita ce wacce ya saba ci ba. Za ki ga kin wuce raini, ya ci ki ya ji daɗi, ki ci shi ki ji daɗi. Haka ake yi. In kika iya gyaran kanki zai yi wuya. Na san dama abin da mu mata ba ma san ji shine kishiya. To idan kika riƙe martabar wannan gurin, kin ga gindi, gindi yana daga cikin abin da yake riƙe namiji. Wani za ki ji ana cewa ai ba cin gindi ba ne yake riƙe namiji, halinki ne ke riƙe namiji. Ƙwarai halinki ne ke riƙe namiji, amma akwai cin gindi. Idan kika iya cin gindi da kyau, kika iya da gyara gindinki, kika iya wani duk in lokacin da ya kusance ki ya ji ƙamshi gindin nan a matse, ya sa bakin shi ya je yana sha kamar yana shan minti. Nonuwan nan sun tsintsiya sun yi ɓulɓulɓul abinsu, yana tsotsansa sai kina ah ah, kina mishi nishi, kina kisisina, kina shagwaɓa. Wallahi kishiya dai in dai ba Allah ya ƙaddara sai an miki ba, to ko sai dai ki ganta a hanya. Sannan kuma ko da an Allah ya ƙaddara an miki kishiya, to fa kin wuce raini. Musamman ma in bata iya gyaran jiki ba, za ki ga kwana biyu an gudo daga gurinta an dawo gurinki. Ke dai ki dage kawai ki riƙe martabarki, ki gyara jikinki, ki gyara gida, ki zama mace mai tsafta. Ɗakin ki ƙalƙal ƙalƙal. Kullum kina cikin ƙanshin turare. Kar ki bari wai dan kina da yara a ce soyayya ta mutu kuma a gurin ki kin zama ɗaki kaca kaca. A'a, ki gyara ko ina, ki tattara kayan nan. In kina da kayan yara, in ƙanana ne, ki wanke su, ki dinga ninke musu, kina ajiye musu a gefen su daban.
Namijinki daban, kayan shi tsaf tsaf tsaf, naki tsaf tsaf tsaf, na 'ya'yanki tsaf tsaf tsaf. Idan ma sun ɗan manyan ta yaran sun girma, sasu su wanke su gyara abinsu. Ki zama gidanki tas, kishiya sai dai ki ji labari. Gindin nan shi ne kawai, kin ma iya cin gindi hajiya. In kika iya cin gindi, kin iya tafi da mijinki. Ki iya gyaran gindinki, gyaran jikinki, gyaran jikinki, ki taimake shi ya gyara burarsa. Idan burarsa irin mai langwaɓe wannan ce, ga sunan abubuwa da dama da zaki haɗa ki taimaki mai gidanki, ko da a cikin ti ne ki sa mishi ya sha, gindin nan ya tashi ya tsaya, a bada sabis, a yi aiki mai kyau, ki ji daɗi ya ji daɗi.